ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani, kuna kallonmu da sauraronmu ne kai tsaye daga masallacin Markazu Salafiya, number 46 Maja Road, Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. A yanzu da muke magana, safiyar ranar Lahadi ce wadda ta daidai da sha ainihin wato 1 ga watan Sha'aban, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430, wadda ta daidai da 2 ga watan August, shekara ta 2009. Yan uwa musulmi, taken wannan laccatawa shine karan bana maganin zoman bana. A tsakankanin wannan laccatawa zan yi ishara zuwa ga mafi girman dalilin da ya sa na sanya wa ainihin wato wannan lacca wannan take ko kuma wannan suna. Sai dai ga wata matashiya. Masu kallonmu da sauraronmu, musamman baƙi wajen halartar wannan masallaci da waɗanda suke baƙi wajen sauraronmu, su sani cewa mu ba 'yan lacca ba ne, kuma mu ba 'yan wa'azi ba ne, mu masu karantar da jama'a ne. Amma in wata buƙata ta kama ne sai mu kira lacca ko kuma mu kira wa'azi. Kuma mu ba ɗabi'ar mu bace mu zauna mu yi shiru sai lokacin da wani abu ya taso sannan mu ta fagamniya. Kullum ana cikin karantar da jama'a ne. Wannan shine tsarin aƙidar da muke a kai, ita ce aƙidar salaf wadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da ainihin sahabban shi, Allah ya ƙara musu yarda baki ɗaya. Don haka a wannan masallaci koyaushe ka zo za ka samu ana karantar da imma maza ko mata ko gaba ɗaya, ko ana karantar da yara ko makamantan haka, ko kuma ana karatu na Sahihul Bukhari ko tafsiri ko wa'azi na abin da ya shafi faɗakarwa ire-iren waɗannan. Don haka muna gayyata ku duk ranakun Asabar da Lahadi, tun daga wayewar gari har dare ana karatuttuka mabambanta a wurin nan. Sannan haka cikin ranakun mako, haka bayan sallolin asuba. Ya kamata jama'a su yi mana wannan kyakkyawan sanin da wannan kyakkyawar fahimtar. Haka muke kuma haka za mu.